Gari ya waye.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da shigowa sashen Gari ya Waye, da fatan mun same ku cikin ƙoshin lafiya, walwala da annashuwa a duk inda kuke a faɗin duniyan nan. Sunana Naomi David, tare da abokin aiki na
Muhammad Abubakar Suleiman.
Ke muku lale da marhaban, kuma ke farin cikin kasancewa tare da ku, da fatan za ku ji daɗin kuma kasancewa tare da mu. Tunda yau a shirin namu zai karkata ne ga ɓangaren nishaɗi da kuma nishaɗantarwa. Ana ta gwagwarmaya tun daga ranar Litinin.
Ana ta gwagwarmaya kuma ana ta ƙara matsowa.
Ana ta kawo abubuwa daban-daban.
Ɓangaren zaɓe kenan, za mu iya cewa abin yana ta zuwa kurkusa kurkusa.
Ɓangaren zaɓe. Yana ta zuwa kurkusa, gaskiya ne. Wato Muhammad, ni kasan kusan kullum ina da wannan, akwai wani abu da na kalla wato a Facebook kenan. Wai shin me yasa mutane suke kashe kansu ne? Saboda ni gaskiya ina ganin ni ban ga wani abu da zai sa ni fa in kashe kaina ba fa Muhammad, gaskiya ni kan a tunani na dai.
Abin da akwai abin mamaki, akwai lokacin da muke tattauna tare da wani, nake cewa ina ganin duk wanda zai yi yunkurin kashe kansa ko ta yunkurin kashe kanta, da a ce suna a wannan ƙoƙarin da suka yi na kashe kan nasu za a katse su sake dawowa, wani ya shigo ya tsayar da wannan abun, to za su gaya maka cewa wannan yunkurin da suka yi ba ƙaramin kuskure ba ne.
Shi ne Muhammad. Wallahi. Ya ɗan wallahi.
Daga lokacin da suka yi ƙoƙarin raba kansu da rayukan nasu za su fara gane wannan kuskuren nasu.
Gaskiya. Eh. Don kuwa ba zan manta ba, akwai wata yar ABU Zaria kenan wacce ta ce ita ma ta kashe kanta.
Wato
Ita ma fa wai kawai don uwarta ba ta son ta ne, uwarta tana kyamarta. Sai wata take ce mata a comment, ta ce to ita ba ma da uwar da ta haife ta ta tashi ba, wacce ma ta raine ta ma bata san ta ba. To irin wahalar da ta sha, da a ce ta biye ta aida ta kashe kanta.
Na'am. Ƙwarai da gaske, ko abubuwan da suke faruwa lokaci, musamman matasa sukan kalli fina-finai.
To
Wannan abubuwan sukan faru ne a fina-finai, ba a zahirin gaskiya ba.
gaskiya kam.
Wani lokaci a ƙwarai akwai ƙarancin rashin ilimin addini, kuma akwai keɓewa da mutane sukan yi su kaɗai, zuciya ce ta raya musu abubuwan da ba su dace ba, su suke haifar da irin waɗannan abubuwan gaskiya.
Na'am, gaskiya da wannan kam. Eh. Gaskiya ne. Gaskiya. Ni ka san gaskiya kusan kullum ina gaya mutane, kusan kullum mutane su dinga gaina da earpiece a kunne na. Wato idan wani abu, ba wai kana ganin mutane fa kaya ne fa ke rufe asirin mutane. Kowa da kake ganin shaka akwai dan matsala ɗaya da biyu da yake bibiya a zuciyarsa.
Ƙwarai da gaske.
To amma idan ka bar wa Allah komai, sai ka ga Allah sai zo ya maka maganin abin, ba sai ka ɗauki ranka ba.
Wannan shine tawakkali, kuma yana daga cikin cikon imani.
Gaskiya.
Matuƙar baka da tawakkali to baka yarda da Allah ba. Shine yake kawo buɗi, shi yake kawo rashi, duk halin da ka tsinci kanka shine ya saka a ciki.
Sosai. Haka ne Muhammad, in ka shirya.
Yanzu sai na ga in so nake in ga an ɗan sami canji, na ga yanayin kin ɗan kunna nishaɗin tukuna.
Eh. An samu. Ah, an samu. Ai wani yake cewa kusan ke kullum a dariya ki, na ce to ya zan yi da raina. Ai sai na dinga dan dariya.
To masu kallo, ta kunna kuma za mu shiga fagen nishaɗi gadan-gadan, za mu je ga zango na farko, don haka ga fagen nishaɗi.
Kafafen sada zumunta na ba da gudunmawa wajen tura saƙonni da kuma janyo hankulan mutane a fannoni na rayuwa daban-daban. Duk kuwa da cewa wasu na bin yayi a yadda ya zo, wasu kuwa sai sun masa kallon tsanaki kafin su faɗa a wannan yayi. A duk sanda wani sabon abu ya taso, to fa shafukan sada zumunta na cikin sahu na gaba wajen baje koli da yaɗa shi. A kwanakin baya an yi yayin rawar bidiyo ta faɗuwa ko kuma suma wacce aka fi sani da rawar Bala. Da ke ci kamar wutar daji a shafukan sada zumunta shine 10 Years Challenge, wato tuno hoton shekaru 10 da suka wuce.
Shi dai wannan salo na 10 Years Challenge hotuna ake ɗaukowa tun shekaru 10 da suka gabata domin a ga ko mutum ya samu wani canji ko sauyi. Mawaƙa, jarumai, matasa da ma manyan mutane sun saki hotunansu na da da yanzu. Hakan ya jawo hankulan abokai da 'yan uwa da abokan arziki, inda kowa ke tofa albarkacin bakinsa, musamman idan aka yi la'akari da sauye-sauyen da aka samu na ci gaba a hotunan. Wasu hotunan abin sha'awa da ban dariya, wasu kuma a iya cewa kan takile, wasu kuma tabarkalla masha Allah sun ɗan ƙara samun murmurewa da kumari, musamman in sun samu masu gidan rana. Yayin da wani kaso na mutane ke ganin cewa wannan hotuna na tuna baya hanya ce ta gode wa Allah akan irin gwagwarmayar da aka sha a rayuwa kafin a kai ga gaci. Wasu na ganin cewa maimakon kamanta hotunan da da na yanzu, gwamma a zauna a yi karatun tanatsu a duba yaya rayuwa da mu'amala ta kasance daga wancan lokacin zuwa yanzu. Shin an samu nasara akan abubuwan da ake cima buri, ko kuwa har yanzu ana nan jiya yau? Shin menene ra'ayinka game da 10 Years Challenge? Sai ku turo mana saƙonninku a shafukan sada zumunta na Facebook, Twitter ko Instagram. Sai mako na gaba in Allah ya kai mu.
Ayye lale iyarai, ayye lale maraba sangaya. Na buɗe taska, dole ne in taka, in rawa a gabanka, don ka bana shakka. Ai za ka yi marmashi, na riƙe ka a raina bana wariya. Juyo in yi murna, don kanka tona, na riƙe ka amana, fuska ta nuna. Dandalin nan kowa ya sani ni ce matar ka sangaya. Dole ne in tashi, saka duk na kwashe, tuntuni na lashe, komai na rushe. Na amince lallai babu wanda nake so sai dai kai ɗaya. Dan da shishan yaro, kai nake sauraro, dan kwayin ta ɗauro, zan je in roro. A gidan kai kawo ni zubai na tina ɗauka na yi juriya.
‘Yan matan duniya, kun sana a hanya, ni ina jin kunya, yaya zan karya? Dole ne in juyo duk wadda na kalla sai na yi dariya.
Gwanne gwanne ne, wani ko sai wane, wani sai ɗan wane, kaka ɗan wane ne. Ƙwarya tabi ƙwarya in taho akushi kun san ba ta moriya. Bada ma shashanci, rabu mai adalci, shi ya ƙagi talauci, har yayo mawadaci. Yaya zan koma guri guda ina kyama har da kushiya.
To ku saurare ni, zan ba ku bayani, matsayin ku gare ni, sai kun yafe ni. Ni burina a ce da ni duk in aure ku da ɗaiɗaya.
To Fagen nishaɗi kenan, inda muka ga wato 10 years challenge ake ta yayi kenan. Muhammad, kaga 10 years, ai na ga hotonka, wallahi sai kira yanzu ba da Facebook account ɗinka a je a duba.
Ke zama wani abu ne a naki ne na ga irin yan dabarun da kika yi.
Dan Allah ka rufa mun asiri.
Eh, ai ta ban karasa ba.
Rufa mun, ka rufa mun, eh, rufa mun dan Allah. Ka san ina da kyau a dinga rufa juna asiri.
Wato akwai wasu manyan wanduna ne da na ga ana ta yayi a wancan lokutan.
Hayya. Fela ko fubu ne?
A wayannan sun fi ƙarfin fubu ma, a wai sun zama fabulous ma.
Wayyo.
Wato sai an waiga an waigo, amma fa akwai wanda suka yi ta yan dabaru.
Ba laifi.
Dan akwai wani jarumi da na gani ya dan ya karkace akan wata kujera.
Ayya.
To ni da na kwatanta hotunan nan sai nake ganin anya laushin kumatun nan da girman kumatun nan da na nan da na can, ba na tunanin akwai bambanci sosai.
Ayya. Allah sarki, gaskiya.
Na ce anya anya wannan ba yan dabaru.
Wato akwai wani hoton da na gani Muhammad ya sa shi ga inda ya sa nashi 10 years back inda na yanzu, sai wani ya mishi comment ya ce, "Kai, gaskiya in dai har kai ne wannan yanzu ka dai haka, to akwai hope a Najeriya."
Wato abin da yake gani ya zama kamar wani to na sirili ne aka dinga yi.
Gaskiya kam. To a kuma
Akwai wanda za ka gansu wasu farare farare can baya, wasu baƙaƙe, ga su nan dai canza kala mutane.
Wani ya ce mata sun kasa sa hoton nasu saboda a da baƙaƙe ne, yanzu kuma su koma farare.
To ai dai abin da nake ƙoƙarin faɗa ki na wai so nake ki faɗa da bakin ki.
A na faɗa.
To 10 years challenge kenan. To wani abin zan iya cewa kamar a raha ne, amma akwai abin da kika ce wai da zaki bujiro da shi.
Na'am.
Kamar wannan ƙalubale ne na mutane, kowa ya fito da certificate ɗinsa na WAEC ko?
Na WAEC ɗin shi ba Shi ma a duba WAEC ɗin ya aka samu.
Shi ma amma yana ganin za a wuce
Kai, mutane ba su yadda ba. Ai da na post ma ba wanda kowa kin comment.
A haba da Allah, ana tsoro?
To kowa tsoro yake. To akwai wanda suka zana shi wannan jarabawa akwai wani a unguwarmu da ake ce mishi Jambite. Eh, wato ya rubuta JAMB ya fi a ƙirga.
To.
Har Jambite aka bashi.
Shi ya kamata JAMB mata zama da saba da sunansa kenan.
Gaskiya kam. To masu kallon mu, fagen nishaɗi da kenan, da fatan kuma kun nishaɗantu da wannan, kuma za mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, muna dawo.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kada a manta, shirin namu na yau na nishadi ne, kuma muna ciki tare da ku, da fatan kuma kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je ga wannan zangon na mushakata. Kin shirya shaƙatawa ne? Naga kina dan abin nan.
Jira nake yani, ka sani.
Mazari.
Eh,
Wai in tambaye ki, shi wannan shekarar akwai wani sabon rawa da zaki kirkiro ne?
Mazari. Ni ba ni zan kirkiro ba. Ka san me yasa?
Ba ke za ki kirkiro ba?
Kaga kai kana waƙa, ka gane, ni kuma na ce maka zan dinga maka amshi. Wai ya magana wakan namu ne?
Kwanan nan Kwanan nan Kwanan nan zaki.
Kwanan nan zamu yi ko? Ka san kusan kullum muke faɗa kar kuma masu za mu yi ko?
Wannan tabbas dahir kwanan nan zaki. Eh.
To kuma kai ka san Muhammad, akwai ne da yake cin wake kullum ga ki aka ce maganar nishaɗi sai ki dinga rawa. Na ce to ai kamar exercise shi ma nake yi, saboda shi ma rawa zaka ga mafi akasari wanda suke wannan motsa jiki din suna sa earpiece a kunnen su, to ai music suke ji.
A akan ma tafi da kamar kayan kiɗa wajen motsa jiki din, saboda yana dan sawa ka ji abun baka ji ka gaji da yansa ba.
yawwa, saboda a dinga ɗan rawa. Saboda haka masu kallo, ka koyi laifi kun ga ina dan motsa jiki, ba na son ƙara kiba ne, wayo nake musu ai musu gane.
To bari mu je ga shirin mu shakata domin ganin irin abin da ake ɗauke ta da shi a cikin shirin. Ga wannan.
My people, I know for the past 4 years you voted for me in this office, I did not work for you. I promise you, my people, if you vote for me these 4 years, I am going to use it for the public. Wallahi, wallahi, I am not going to chop kobo from my salary. I am going to work for you. I am going to show you the thousands of democracy.
This one na example of a bad politician. Anywhere where better thing e dey, yeah, ones and go follow. Election time is a coming. Politician campaigning. Masses perambulating. There's a one to queue for PVC. The say that the queue is longing. As the process is complicated, even if the vote with PVC, they are not sure that the vote will be counted. The talk says there's on so far for the hand of yeah politician. I beg you no retire, use your vote and save Nigeria. Please God help us for this Nigeria. Please God help your people. Oh. Make we come out and do voting without violence. Make we come out and do voting without boxing. As we dey prepare for election, some people dey prepare for promotion. As we dey prepare for voting, some people dey prepare for rigging. Kuri'anka fa shine ‘yancinka, kar fa ka sayar da ‘yancinka.
As you don get katin zaɓe, you fit to vote good leader fa. Kar ku bar su ruɗe ku, kar fa ku siyar da 'yancin ku. Voting and violence, aha, voting and boxing, aha, voting and violence, aha, voting and rigging. Kai! Voting and violence cannot work. Voting and boxing, aha, voting and violence cannot work. Voting and boxing, aha. Ai ban da dambe, ai ban da shashanci, ai ban da iskanci, ai ban da ganganci.
Voting na fighting, mu ce hargitsin zaɓe, mu ce sai da incin mu, mu ce mun ji mun san komai a zaɓen ta'addanci shirme, zaɓe da zub da jini hauka, sai da inci ganganci ne, satar akwati mu ce musu no, karɓan na goro mu ce a'a, mu taimaki kanmu mu so Naija. No means to Bobby hot kauce, let's do it one time, can't maintain. Birni da ƙauye mi nazari, mu duba mu zaɓi mutum na gari, kar mu sa kanmu cikin haɗari. One love to all Naija state, peace.
Ya Allah taimake bayinka. Ya Allah taimake bayinka. A fito a yi zaɓe ban da shashanci. A fito a yi zaɓe ban da ganganci. Ana shirin zaɓe, amma wasu na shirin dambe. Ana shirin zaɓe, amma wasu na shirin dambe. Na your vote be your power fa. Na you go choose good leader fa. If you don't get a PVC, it means say you don't get a power fa. Don't let them to use you. You have the power to vote good leader fa. Zaɓe da dambe is not good. Zaɓe da dambe. Mu jefa kuri'an mu a cikin kwanciyar hankali. Zaɓe da dambe. No, mu zaɓi wanda ya dace don ci gaban kasa. Zaɓe da dambe, no, no, no. Yawwa. A kwaɓa sauti ne kai nomis mu ba su bayani fa.
To mu shakata kenan tare da Bobby High da kuma Nomis G. Ashe abin na gida ne.
Eh, boxing and violence ko?
Eh, kana Aha.
Voting and violence.
Aha.
Boxing and boxing, voting and boxing. Wai ai ban da ganganci.
Gaskiya kan kaga wannan
Ai ban da iskanci. Wato ya kin san sako suka so su isar, kuma zan iya cewa saƙon ya isa.
Gaskiya wannan waƙar yayi. Su isar. Ya je gaskiya.
Ba zan manta ba, kamar lokacin da shi Bobby High ya shigo wannan guri ya mana bayani akan dalilin da yasa suka yi wannan waƙa. A lokacin ba ma wai sun shirya ba ne sosai. Sun yi ƙoƙarin isar da sako ne.
Saƙo ne.
Aka ce musu to me za su yi da za su wayar da kan mutane akan kamar zaɓen da za a yi.
Zaɓen da yake gabatowa.
To shine suka yi wannan waƙar, duk ga kin ga ba a samu lokaci ba.
Gaskiya Ka san ni yanzu Muhammad, gaskiya ba zan maka ƙarya ba, zan ce kwanan nan gaskiya I'm impressed, wato ina jin daɗi kamar yadda mawaƙa yanzu sun share wannan fagen nan na soyayya soyayya ɗin nan, an koma yanzu ana ɗauko abubuwan da suka san jama'a za su dinga amfana da su. Ka gane, kamar mu zamanta ba akwai wani gaya da muka shigo da shi ya waƙan almajirai, wannan ya waƙan marayu, ka gane, da shauransu. Ba dai kullum ana soyayya, give me flower, take flower ba, a'a.
To ai ƙasar mu ce Naomi, ya kamata a ce kowa ya zama kamar yana da hannun jari a cikin ta.
A dinga ɗan haɗawa.
Abin nufi, me ake nufi da hannun jari?
Gaskiya.
Kowa ya yi yunkuri ya ga wace irin gudunmawa zai bayar domin ƙasar ta ci gaba.
Zai iya badawa.
Idan sana'ar ka waƙa ce, to ka yi amfani da waƙar nan ta ganin cewa ka wayar da kan al'umma, kuma ta wace hanya za ka bi ka ba da wata gudunmawa domin ganin cewa waƙar da kake yi ta amfani mutane.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, da fatan dai kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Bara mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu kasance tare da Muhammad Abubakar Suleiman a cikin shirin fagen wasanni. Muna dawowa.
Gari ya waye. Gari ya waye.
To masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kuma barkanmu da shigowa fagen wasanni. A mako mai kamawa za a dawo gasar zakarin nahiyar Turai da kuma gasa ta Europa League, wato mai daraja ta biyu kenan, inda akwai manya-manyan wasanni da za su wakana a wannan makon. Muna tare da Muzammil Alhayola wanda zai mana fashin baki akan yadda yake ganin waɗannan wasanni za su kasance, musamman a ɓangaren Europa League.
Muzammil, barka da shigowa.
To Muhammad, barka da
Na ce musamman a ɓangaren Europa League ne saboda ka san akwai kungiyoyi waɗanda aka tankaɗo su daga can suka dawo
wannan. Kuma an saba ganin su a wancan ajin ba.
Kwarai da gaske. Kuma a wannan karan muna da manya-manyan kungiyoyi saɓanin yadda aka saba gani. Kamar yanzu akwai kungiyoyi irin su Arsenal, akwai Chelsea, akwai Inter Milan, akwai su Sevilla da su Villarreal da suke nan. Idan muka kalli kamar ita tsakanin Chelsea da Arsenal, za mu iya cewa akwai dambarwa, dukkansu suna ƙoƙarin ganin cewa sun samu gurbin shiga gasar zakar nahiyar Turai, ko dai ta hanyar Premier ko kuma ta wannan hanya ta Europa League. Bari mu kalli yadda kake tunanin wannan gasa za ta kasance. Ita kamar Arsenal za ta tafi ƙasar Belarus, inda za ta kasance tare da wannan ƙungiya ta BATE Borisov. Ya kake ganin ƙungiyar Arsenal za ta ɗauki wannan wasa?
To Arsenal, wato Muhammad, kusan za a iya cewa wannan kusan zakaran gwajin dafi ko kuma ya zama mata abin da za a ce dole, saboda kakka manta a can gasar Premier matsayin da take gurbi ne take nema, saboda gasar ga yadda take ba ta da tabbacin za ta je gasar zakaran Turai. To amma duk ƙungiyar ta lashe ita wannan gasa ta ajin Europa League tana da tabbat tikiti na gasa da za a buga ta zakaru wacce za a yi ta a shekara mai zuwa. To shi yasa wannan wasan yana da matuƙar muhimmanci da za ta je garin Belarus ta je ta buga shi, kuma sannan zai ƙara ba ta dama, inda yanzu mu dubi kamar tafiyar da ake ta Premier din, kaga yadda dai tsaye jadawalin yake ga Liverpool, Manchester, da Chelsea suna tafiya kan ba.
Ga ta ita da Chelsea ne suke tafiya
To wannan zai ba ta dama daga ta yi wani abin da ya dace, daga ta sami wannan nasara a wannan wasan har ma wasan da zai je ƙarshe.
Ta ɓangaren muhimmancin irin wannan wasanni da akan ga kamar kungiyoyi sukan ajiye manya-manyan 'yan wasannin su domin wasanni na cikin gida. Wannan salo ya fara canzawa duba ga yadda wayannan kungiyoyi suka ɗauki wannan gasa da muhimmanci. Idan muka kalli kamar ita Chelsea a wannan kakar cinikayya ta 'yan wasa da ta wuce, sun sami ƙarin 'yan wasa, musamman kamar shi Gonzalo Higuain da ya shigo. Shin kana ganin ita Chelsea ko kuma Arsenal za su sami wannan nasara ta abin da suke buƙata? Domin idan ka kalli ƙungiyoyin da suke ciki, musamman ita Sevilla da ake mata gani kamar wata sarki ce a wannan ɓangaren, ta fi kowace ƙungiya gogewa a wannan gasa ta Europa League. Mu kalli Sevilla, ga Inter Milan, akwai su Lazio, duk suna ciki. Ya kake ganin wannan daga wannan rukuni na 'yan 32, salon zai iya canzawa ya koma kamar mai kama da ita wacan gasa ta Champions League ita kanta?
Wato akwai wasannin ma da idan aka tsallake wannan zagayen, zafinsu da kyansu sai ya fi na wancan na zakaru ma, sakamakon wayannan kungiyoyi da ka zayyana su suke cikin wannan mataki. Kuma kamar su Chelsea ɗin da suke ta ƙoƙarin ƙara inganta 'yan wasan da suke zira gaba, suke zira ƙwallo, ba Chelsea ce kaɗai ba, a kwata-kwata a nahiyar Turai din za mu ce wannan kakar wasannin ta bana ana fari ko a ce ana kamar abin da zaka ce talaucin ma zira ƙwallo a raga, saboda kwata-kwata a wannan karin masu zira kwallaye kaɗan ne, waɗanda kuma za a ce ɗaiɗaiku ne wanda aka ce wanda an riga an san su, su kaɗai suke yi. Amma irin waɗanda aka sa da suke zirawa, za ga ƙungiyoyin ba.
Mai horar da 'yan wasa na Chelsea, Maurizio Sarri, wasanninsu da suka buga a kwanakin baya, musamman wani wasa da suka buga da ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ya ambaci cewa 'yan wasansa suna da wuyan al'amari, ma'ana ba sa ɗaukan abin da yake koya musu. Shin kana ganin Sarri ya fara sarewa ne da abubuwan da suke wakana?
Matsala ma zai janyo wa kansa.
Na'am.
Domin kuwa bai yi karatun ta nutsu ba. Idan ya bibiyi ragowar masu horarwa wanda suka zauna a Chelsea, kusan irin wannan abin ce matsalar take saka dalilin da yasa ma suke barin ƙungiyar. Da zarar mai horarwa ya fara fitowa yana bayyana a 'yan jaridu kan cewa 'yan wasansa kaza, 'yan wasansa kaza, to da zarar za su
Eden Hazard da yayi wannan batu, Eden Hazard ya ambaci cewa ya samu matsaloli da masu horarwa da dama Kuma akwai yiwuwar nan gaba ma zai iya samun matsala da shi.
ya samu matsaloli guda uku wanda ya zauna aiki da su. Wanda kuma hakan ta sa har yanzu bai sabunta kwantaraginsa ba, wanda Eden Hazard kuma a yanzu idan ya fito yace zai bar Chelsea, ƙungiyoyin da suke nahiyar Turai ba wacce ƙungiya da ba ta neme
A gurguje, muna da wasa BATE Borisov za su kara da Arsenal, akwai kuma Celtic inda za su kara da Valencia, akwai Chelsea za su kara da Malmo wacce take ƙasar Sweden, Zurich za ta kara da Napoli wacce ita ma ba kanwar lasa bace daga ƙasar Italy, akwai Shakhtar wacce za ta karanta da Frankfurt daga Germany, Shakhtar kuma a Russia take, sannan akwai Lazio za ta kara da Sevilla wacce muka ce ita gwarzo ce, akwai Galatasaray wacce za ta kara da Benfica. Benfica, kada mu manta, 'yan Manchester sun san yadda take da taurin kai. Sannan kuma akwai Rapid Wien wacce za ta kara da Inter Milan. A duka wannan mako Mai zuwa. Saboda yanayi na lokaci, bari mu dan sake komawa ita uwa uba, wato gasar zakarin nahiyar Turai, inda ake da manya-manyan wasanni, kuma hankali zai je ne kai tsaye ga wannan wasa na Manchester United da ita PSG, inda musamman za a ga irin rawar da shi Solskjaer zai taka. Mun ga ƙoƙarin da ya fara tun lokacin da ya karɓi ragamar wannan ƙungiya daga ƙwallo a hannun Jose Mourinho. Shin kana ganin, mun ga irin yadda PSG take zira kwallaye, ƙwallo tara ta zira a wasa ɗaya kwanakin baya. Shin kana ganin Manchester za ta iya taɓuka wani abin a zo a gani a wannan karan?
Wato Muhammad, kusan wannan wasa ne wanda ya fi kowane wasa zafi, wanda za a iya cewa an ɗauki lokaci.
Da yake Manchester ta canza wannan karan.
Ta canja, sannan kuma ita zaratan da irin PSG take da su da kuma irin zira wannan, wato kafin wannan wasan, a yanzu in kace PSG tana da ƙwallo kusan wajen 80 da ta zira a raga.
Har yanzu ba ta yi rashin nasara ba a Kylian Mbappe,
Har yanzu ba ta yi rashin nasara ba. Tarihi ta kafa ma na yawan ƙwallayen da aka zira a wa'annan wasannin a matakin da ake yanzu. Babu wata ƙungiya da a nahiyar Turai a 'yan shekarun nan da ta samu irin wannan adadin yawan ƙwallayen da ta zira. Gaskiya wasa ne wanda kusan hankali dukkan wani masu bibiyar ƙwallon ƙafa ma zai kai kansu. Saboda su Manchester United din yanzu, kowa ya kalli Manchester United ya san kan cewa hakika
A gurguje bari mu kalli wasannin da za a buga a wannan rukuni. Muna da Manchester City wacce za ta karɓi Schalke 04, Lyon za ta kasance tare da Barcelona, sai kuma Ajax wacce za ta kara da Madrid, wacce za mu iya cewa ita ma tana fuskantar ƙalubale. Wasa shi ma mai ɗaukar hankali shine wasan Atletico Madrid wanda za ta kara da Juventus. Za mu ga abin da Ronaldo zai yi, saboda dama ya saba adawa da ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Sannan kuma Tottenham za ta karɓi bakoncin Dortmund. Wannan wasa ne wanda za mu iya cewa ba kare bin damu, amma Dortmund za ta iya nuna wa Tottenham gogewa a wannan mataki. Sai kuma Roma da FC Porto, wani wasa ne wanda za mu iya cewa shi ma mai dabar ne, sai an kara ne za a san abin da zai kasance. Sannan akwai kuma babban wasa, Liverpool za ta kasance tare da Bayern Munich.
To wannan shi Liverpool Bayern Munich, Jurgen Klopp ka riga ka san bajamushe ne, kuma ya riga ya san yadda Bayern Munich suke ƙwallon su. Duk da Bayern Munich a wannan kakar wasannin za mu iya cewa yadda wasannin nata suke, shi ma dai baya ba fallasa, amma dai ga dukkan alamu sun fara murmurewa. Wasa ne wannan wanda shi ma Liverpool suna so su nuna wa duniya kan cewa rashin nasara suka yi a wancan wasa wanda Real Madrid ta doke su.
Na ƙarshe.
Yawa, tsautsayi ne kawai ya zo musu, suna da buƙata. Idan nan kuma kungiyoyi kamar su Real Madrid suna so su ƙara nuna duniya kan cewa a'a, wannan yan matsala da suke cikinta za fa su iya ficewa, tunda su kuma su ma a nan wajen suke yin sarautar su. Amma idan ka dubi kungiyoyi irin su Juventus, Juventus ita matsalar ta dama tana gani kamar tunda tana iya zuwa wasan ƙarshe, wato irin kamar Lionel Messi ne ko Cristiano Ronaldo ba ta da shi.
Akwai Anton Griezmann wanda ya kusan shi ma zama ya ɗan fara tasowa, yana ganin yana so ya fara kafada da kafada tsakaninsa da Cristiano da Messi.
Yanzu ko ta same shi.
Kada ka manta ana ta tunanin shi ma ya kamata ya zama gwarzon ɗan ƙwallo na duniya shi ma.
Gaskiya yana Gaskiya yana da lokaci. Ban ce wai ba zai kai ba, amma dai wayannan mutum guda biyun, abubuwan da suke da wanda suke kai har yanzu, Muhammad, ba su nuna alamar sarewa ba.
Da ragowar lokaci.
Kusan 'yan ƙwallo za a jima ma ba a samu irin 'yan ƙwallo kamar wayannan ba, wanda za a ce sun ɗauki kamar shekaru 10 su suke sharafin su, kuma har yanzu ba wanda ya nuna alamar gajiyawa a cikin su, suna yin wannan abun. Amma Antoine Griezmann hakika ɗan ƙwallo ne wanda yake yana ƙoƙari sosai, kuma haka manta ƙungiyar ta Atletico Madrid ita ma ta ƙara ƙarfin musamman gabanta, tunda ita ma abin da suke da buƙata.
The Galacticos kamar yadda ake kiran su Madrid, musamman lokacin da suke haɗa sahun manya-manyan 'yan wasanni.
Su ma haka.
A wannan karan abin ya canza ƙwarai da gaske.
Abin ya canja. Ai kowa ma kowa abin da yake.
Ƙananan su Vinicius ne suke tashe yanzu, zamu iya cewa yaro ɗan kusan shekaru ƙasa da 20 zamu iya cewa. To shin kana gani Manchester Madrid da ita da Ajax idan suka haɗu, ya kake kallon wannan wasa? Ajax ana mata ganin cewa ita ma tana da gogayya a wannan fage na wasan Champions League.
Tana da gogayya.
Ya kake gani wasan zai kasance tsakanin Madrid da Ajax?
Kuma su Real Madrid yanzu za a ce 'yan wasannin su ba su wuce sa'annin na Ajax ba.
Akan yi musu bazata, musamman idan ka kalli wasannin su na cikin gida. Akwai gasoshi da suka yi rashin nasara a ciki, musamman a kwanakin baya. Ana tunanin cewa akwai yiwuwar idan Ajax ta zage dantse za ta iya ba wa Madrid mamaki wannan.
Eh, wannan an auna ne saboda irin matsalar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din ta samu a dan baya. Amma idan har wannan wasa da za a zo a buga shi, ita Real Madrid kusan ana cewa ba wata gasa da take ko a kwance ko gyangyaɗi take ko me take ta kamar ta raina ta ko kuma take sharafanta kamar gasar zakarin
To sai dai an kara za a san yadda kasance.
Sai an kara za a sani. Komai zai iya faruwa, daman ba a cewa lokacin.
Lokaci ya ɗaga mana hannu.
To, Malam Muhammad, na gode.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallo, abin da ya samu kenan a wannan fage na wasanni, inda Muzammil ya mana.
Masha Allah.
Muna fashin baki akan wasannin da za su wakana a makon nan da za mu shiga, wato a gasar na zakarun nahiyar Turai kenan, kuma da wasa mai daraja ta biyu na Europa League. Sai mu ce a tara mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, inda za mu sake tattauna a wani maudu'i daban a wannan fage na wasanni. A yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci ne, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai dora.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kuma yanzu za mu je dandalin nishadi inda mukan kasance tare da bakin mawaka wanda mukan tattauna tare da su, kuma daga bisani su gabatar mana da tsaraba irin ta waƙa da suka shigo da ita. A daidai wannan gaba muna tare da Abdul M Sadiq, matashin mawaki wanda da shi za mu tattauna a yau. Abdul, barka da shigowa.
Barka, assalamu alaikum.
Abdul, barkanka da shigowa. An shigo lafiya?
Ya aiki kuma?
Na wannan Abdul za mu ce ko Alhaji Abdul ne, na ga da hakurin muka sha. A to Abdul, me ya ja hankalinka ka fara waƙa?
Hakan zai iya kasancewa. Gaskiya abin da ya ja hankali na shine soyayya.
Soyayya ce ta ja hankalinka ka fara waƙa. Wa ka fara yi waƙar? Masoyiyarka ce ta sa hankalinka ya fara
Asali dai ni ina sauraron waƙoƙi a koda yaushe. Kuma idan na je nakan jin su har zuciyata suna nishaɗantar da ni sosai. To ganin wannan sha'awar ya kasance wani bawan Allah ya same ni yake ce mun, kai, ya kamata na ji in kana waƙar yabo haka a makaranta, ya kamata kana da murya, ya kamata ka fara a fagen waƙar soyayya ta fim haka. Na ce to ai ka san kuma lokaci ne. To duk da haka dai gaskiya ban samu ƙarfin gwiwar na yi ba, sai da na haɗu da wata yarinya, Allah ya haɗa mu da ita. To akan da tare na fara soyayya.
Ya sunanta?
Gaskiya saboda tana buƙata. Ta rasu ma.
Ta rasu, to Allah ya jikanta.
Kai ambaci ka ce ka fara a waƙoƙin yabo. Da wanne ka fara ne? Da waƙoƙin yabon ka fara ne ko kuma da na soyayya?
Farko dai gaskiya waƙoƙin yabo na fara yi a islamiyyar mu a nan gidan makaranta cikin gari kenan.
Ita waƙar soyayya da ka ce ka fara, ka buga waƙa ne ta musamman akan ita waccan marigayiya din wacce kila ko walala duniya ta santa a wancan
Gaskiya lokacin da na buga rubuta waƙar ya kasance ban je na rera ta ba.
Ka rera ta ba.
Sai da Allah ya haɗa ni da wata kuma wacce na haɗuwa ita mai suna Hafsa.
Ita ma din da ta soyayyar ce.
Kan soyayya aka yi kenan.
Gaskiya ne.
Na to shin ka ce kana rubuta da kanka kake rubuta waƙoƙin ne ko kuma rubuta maka ake kake ɗora murya?
Gaskiya ni tun da nake rubuta, tun da nake waƙa ma ban taɓa rubuta ta ba. Kawai idan na tashi bayan waccan da na so ɗaya, in na tashi a lokacin da na ce zan yi waƙa, lokacin icin da Allah nake yin ta.
Kawai zaka shiga studio kawai ka nan ga zubo ta kawai.
To ba mamaki kai ma abocin sauraron waƙe-waƙe ne, saboda bisa ga dukkan alamu daga abin da ka sa a wuyanka ma ya nuna kai kana yawan sauraron waƙa.
Insha Allah, na ba da amshi.
Ka san kowa da abin da yake nishaɗantar da shi, wani kalle-kalle, wasu wani kuma sauraron waƙe-waƙe. Wace waƙa ce ta ƙarshe da ka saurara a wannan abin da yake a wuyanka yanzu?
To waƙa ta ce.
Waƙar ka ce wace daga ciki, sabuwa ce ko tsohuwa?
Sabuwa ce.
Ko kuwa wata masoyar ka kai waƙar?
Gaskiya sabuwa ce.
Na'am.
Wacce nake wa masoya na godiya da irin yadda suke nuna mun ƙauna, ko da na yi taga-taga in na tunanin kawai zan haƙura da waƙar, sai su dinga kira na, ya ba mu ji waƙar ka ba, ya kamata mu ji, sai na yi musu guda ɗaya sai na saka musu.
Na'am. To shin ka kai shekara nawa kana waƙoƙi?
To gaskiya zan kai shekara kusan 12.
Aƙalla ka yi waƙoƙi guda nawa?
Gaskiya ba zan iya tantance su ba.
Suna da yawa kenan.
Shekara 12 kana waƙe-waƙe. Daga wancan lokaci zuwa yanzu, lokacin da zaka fara na san kila akwai salo na wani wanda zaka kalla, ko kuma akwai wani jarumi ko kuma wani fitaccen mawaƙi kila wanda zai zama kamar wata fuska da kake kallo wacce kake koyi da ita. Akwai wani mawaƙi wanda yake burge ka a cikin mawaƙanmu ko na Hausa ko na ƙasashen waje?
Allah sarki. Ai ni gaba ɗaya duk mawaƙi yana burge ni.
Ba za ka rasa zaɓin ka ba wanda za ka ji kana yawan sauraron waƙoƙinsa.
Lokacin da nake jin waƙoƙi, duk mutumin da ya waƙa yana burge ni. Ban kuma fahimci hakan ba sai da na fara waƙa. Saboda haka zaka ji waƙa kamar ba wannan, amma duk mutumin da ya tsaya mai waƙa ka san cewa mai basira ne. Shi yasa duk wani mawaƙi ko ya fita shi waƙa.
Ka san fa akwai ɓangaren nanaye, akwai irin su hip hop, akwai waƙoƙinmu na gargajiya irin mawaƙanmu kamar su Shata, su Ɗan Ƙwairo. Wa'anne nau'in waƙoƙi ka fi sauraro?
Gaskiya Hausa.
Hausa. Eh, ai waɗannan duk waƙoƙin da na faɗa na Hausawa ne.
Na uku na gargajiya ke da kowane?
Na nanaye haka dai.
Nanaye.
To ashe Abdul, akwai wani abu da ya taɓa faruwa da kai da ba za ka taɓa mantawa ba idan ka tuna?
Eh to gaskiya ne. Harkar industry na ƙalubale iri-iri wanda har yanzu ina kusan cikinsa. So da yawa za ka kana tare da mutum haka kuna mu'amala, kai ne nasa, yana samun wata dama sai ga cewa ƙarshe Ba kai ne nasan ba.
Mm.
Sai ga wasu sun zo sun kabar ɗinsu wajen su ne nasa.
Mm.
Irin wannan yana ban mamaki, sai na ga to a industry ne ake irin wannan.
Mm.
Ba wata amana ta musamman da za a ce wane nawa ne za mu kasance tare da shi dindindin.
Mm.
Duk yanda ya samu ko ya duk wani matsayi da ya taka nawa ne ko kuma ko ina ana yi.
Kana nufin kana da kamar abokai ko kuma wanda kuka taso kuna mu'amala tare wanda kila likafa ta ɗaga sai kuma suka juya baya suka nuna kamar sun manta da kai ko ba su san ka ba?
Gaskiya ne. Hakan yana iya kasancewa gaskiya
Mm.
Na'am.
sosai ma kuwa. Kuma zan iya cewa wasu abokanai ne, wasu ma a lokacin da kake ɗan abu za su ce mai gida.
Gaskiya. Mm.
Da zarar kuma suna ganin abu ne sai su ga cewa su suka iya. Sun mance Allah ne mai yi.
Mm. Gaskiya ne.
Tunda akan hakan ma na yi waƙa gaskiya.
Na'am.
Na'am.
To Abdul, shi akwai wani abu da ba za ka taɓa barin shi a gida ba idan kana son ka bar gida, akwai wani abu da ba za ka taɓa barin shi a gida ba ba tare da kai ba kullum?
Kamar ya kenan?
Kaman kana son ka bar gida yanzu, akwai wani abu da kullum a jikinka sai ka ba za ka iya barin gida ba sai da wannan abun ba.
Ba za ka iya fitowa ba sai da wannan abun ba.
To gilas ne gaskiya.
Gilas.
Gilas na ido.
Na'am.
Gashi baka saba. Baki kake sawa mai duhu ko kuwa mai haske?
Baƙi ne saboda ni ma aboci hawa babur ne.
Eh.
Ma'abocin hawa babur ne.
Kana son ka dinga rufe idonka ba ka son.
Yauwa in na rufe shi zai kasance doɗewan ido gaba ɗaya.
Na'am.
Mm.
To sai kiga duk wata ƙura in ta ɗan taho in sha Allahu Allah zai kare ta ta wannan gilas ɗin.
Shiga akan yake ɗan faɗawa.
Ɓangaren abin da ya shafi shafukanmu na sada zumunta, na kana mu'amala da su?
Na'am. Gaskiya ne.
Wanne da wanne kake mu'amala da su?
Ina Facebook, ina Instagram, ina Twitter, ina WhatsApp.
Na'am. A yaya za a same ka kamar a Instagram? Abdul M Sadiq za a same ka a Facebook, shi kuma Instagram?
A YouTube ɗina ma in ka shiga Abdul M Sadiq za ka gani in sha Allahu.
Duka Abdul M Sadiq kake
Na'am.
Wato
amfani da su a gurin.
Shi nake faɗa da yardar Allah.
har YouTube ɗin kake yi kenan. To idan aka ce ka caji wanda ya buɗe shi kamar Mark Zuckerberg kenan wanda ya buɗe Facebook, idan aka ce ka caje shi ya ce yau kwata-kwata baya son ka dinga mu'amala da Facebook, nawa za ka caje shi?
Na'am. Na'am. Eh gaskiya ina ganin ai ba zai iya biya na ba.
Ba zai iya biyan ka ba, ba ka yi ba Facebook, ba ka iya yin rayuwa ba Facebook kenan.
Gaskiya na saba da shi sosai.
Ka saba da shi sosai. To idan muka duba ɓangaren abinci fa, wani irin abinci ka fi so?
Eh to, ni dai gaskiya abin da na fito a rayuwa irin abincinmu na gargajiya.
Mm. Na gargajiya, ai akwai abinci daban-daban na gargajiya.
To irin su tuwo haka.
Abdul yana da aure?
Ina da aure.
Kana da aure. Yanzu da za a ce za ka yi amarya katakau, wani mawaƙi za ka iya kira ya zo ya maka waƙar biki?
Na'am. To ai duk mawaƙa abokanai na ne.
A'a, ai akwai wanda za ka iya kira.
A sai ka zaɓi guda ɗaya a yanzu.
Na'am.
Daga cikin abokan naka, da wane ne za ka zaɓa ya maka waƙar bikinka inda za ka ƙara aure?
A zahiri na gaskiya ko ban zaɓe su ba in sha Allahu za su amsa gayyata ta.
Idan za ka zaɓi ɗaya nake so yanzu mutum ɗaya.
Eh kowa zai zo.
Ya kake ta zillewa baka so ka faɗi suna, baka da wani babban, wane ne babban aminin ka a cikin abokanka?
Ba ka saka kira suna ko?
Ba za ka rasa aboki na kud da kud ba. Wane ne zai zama babban ango a ranar bikinka da a ce baka yi auren farko ba yanzu?
Mm.
A yanzu a harkar industry to Sharif Nafi Firgici.
Mm. Mm.
Na'am, shi ma mawaƙi ne.
Gaskiya ne.
Kun taɓa waƙa tare?
Eh mun taɓa yin wata a suna Basma.
Na'am.
Mm. Na'am. To a Abdul, duba da cewa mun shiga watar ko kuma mun kusan shiga watar zaɓe kenan, wani kira za ka yi wa matasa musamman?
Gaskiya ne. Na'am. To abin da zan kira matasa shine kowa ya zaɓi abin da yake ganin zai kai shi gaci.
Mm.
Na'am.
Wannan shine kawai abin da zan faɗa.
To ba a rasa tsaraba da ake shigowa da ita kamar yadda muka ambata a farko, da fatan ka shigo masu kallo da tsaraba ta waƙa.
A in sha Allahu zan nishaɗantar da su. Sai ni gaba ɗaya sunana nishaɗi.
Na'am.
To masha Allah, Abdul
Na'am.
To muna jira.
Nishaɗi, muna maka fatan alheri.
To godiya nake.
Abdul, mun gode.
Yanzu za mu baka lokaci domin kasancewa tare da masu kallo su ga irin basirar da kake da ita
To godiya ne.
To
a fannin
To godiya nake.
godiya muke
waƙa.
Na gode, Allah saka alkhairi.
ƙwarai da gaske. To masu kallon mu, Abdul M Sadiq kenan muka tattauna tare da shi, kuma kun ji yadda ya gwagwarmayar rayuwarsa, da fatan dai kun ji daɗin wannan hirar. Yanzu kuma za mu ba shi dama domin mu kai shi fagen nishaɗi inda zai nishaɗantar da mu da kuma ku masu kallon mu, amma dai a daidai wannan lokacin muna zuwa, a dakace mu.
Gari ya waye. Gari ya waye.
To masu kallo, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu ba wa Abdul M Sadiq dama domin gabatar mana da irin tsarabar da ya shigo da ita. Abdul, ka ambaci cewa akwai sabuwar waƙa wacce kai wata a
Mm.
Gaskiya ne.
ciki akwai saƙonni da ka ce kila kake isarwa. Ban sani ba ko ita ce za ta kasance waƙar da za ka gabatar mana a yanzu ko kuma ba ta cikin jerin tsarabar da ka shigo da ita.
In sha Allah. Ina tunanin ita ce za ta kasance da yardar Allah don mutane su saurare ta.
Na'am, na farko kenan ko?
To masha Allah.
Na'am.
To bismillah.
To shi kenan. Tafaddal.
Na gaya muku Allah shi ke yi. Ba dai mutum ba sai dai sarkin nan. Domin shi ne mai duka zamani. Sannan shi ne za ya kula da ni. Shi na mayar da komai rabi ba na gaggawa. In makiya
M Sadiq.
Abdul M Sadiq.
Naomi, kin ji irin saƙon da yake ciki, amma akwai wani abu da na ji a ƙarshe.
Na'am.
Na'am.
M Sadiq, ka ce ba sa son waƙoƙinka. Su suwaye waɗanda ba sa son waƙoƙin nan?
A inda ka ji baitin zaka ci su magauta. Shi Mutum baya rabuwa da magauta, kuma su ne takin tafiyarsa.
Magauta.
To a shi Abdul, an taba kiran ka taro haka ka je kai waƙa?
Eh, gaskiya ne.
Yaya ka je ran da aka fara ce maka "Give it up for Abdul M Sadiq", aka kira ka, ya ka ji?
Na ji farin ciki sosai.
Na'am.
Kuma na ga mutane sun karɓi abun sosai, domin yadda ni ba zuwan na ba ma, yadda mutane suka karɓe ni, suka dinga murna suna shewa, shine faranta mu na tabbatar cewa saƙona yana zuwa.
Ana "Ye, ga M Sadiq."
Ga Abdul M
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Sadiq.
To, mun gode ƙwarai da
Waƙar ka ta farko kenan.
Na'am.
Waƙar da na ji kana ambatar masoya a ciki.
Na'am.
Kuma ka isar da wasu saƙonni wanda za mu iya cewa kamar gugar zana ne.
Na'am.
Ba za dai a yi nemi a yi fashin baki a kai ba. Na san kila waɗanda aka yi domin su Sun ji wannan saƙo.
Sun ji wannan saƙo.
Ban sani ba, waƙa ce biyu, tun da ka ce ma'abocin soyayya ne kai.
Na'am.
Na san ba za a rasa nono a riga ba, ba za a rasa waƙar soyayya a taskar ka ba, kuma ba mamaki kila gabatar da irin ta ana.
Akwai waƙa mai suna Ba Zan Manta da Ke Ba.
Ba za ka manta da ita, wace ce wannan?
Masoyiya ta ce.
Na ɗauka ni zai ci.
Ba ta da suna?
Na ɗauka ni zai ci ne, ya ce ba zan manta
Tun da ya gane wani ko?
Na'am.
To, ya sunanta ita wannan?
Matata ce.
Ok, Eh, a
Matarsa ce. To za mu baka dama domin gabatar da wannan waƙa ta biyu.
To, na gode.
To masu kallon mu, da wannan shirin na a dandalin nishadi kenan zamu naɗe tabarman wannan shirin, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Kada dai ku manta, gobe kuma za mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shirin Gari ya Waye idan Allah ya kai mu. Muhammad.
To a daidai wannan lokaci ga Abdul M Sadiq, za mu bar shi da waƙa ta biyu kamar da Naomi ta faɗa, sai kuma gobe mu za mu sake shigowa domin ɗorawa a cikin shirin Gari ya Waye. Halin yanzu sunana Muhammad Abubakar Suleiman.
Naomi David nake cewa sai goben idan Allah ya kai mu, a huta lafiya, kuma kada a manta a zauna lafiya.
Masalam.
Godiya nake.
To, duk ɗan ka shirya.
Thank you very much.
Abdul.
Ni ba zan manta da ke ba, ya alkawari musaya ta zuci, ba zan iya ya da ke ba.
Ba zan manta da kai ba, biya alkawari musaya a zuci, ba zan iya ya da kai ba.
Ba zan manta da ke ba, a zuciya kin zama garkuwata. Ki ban so mi yi aure mu zauna, kin zama ƴar uwata. Furen so za na shuka ki huta, kin yi daban da mata. Ki sa raki na sanya da kin san ba zan ya da ke ba.
Ba zan manta da kai ba, biya alkawari musaya
ta zuci, ba zan iya ya da ke ba.
Idan na ce ina son ka, ba komai ka ji ɗan uwana.
Shi